إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan safiya ta Asabar, 8 ga watan Rabi'in al'awwal, shekara ta 1437 na hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina, wanda kuma shine 19 ga watan 12 a shekara ta 2015. Za mu tashi a darasinmu na sha nawa kenan? 15 ko? Na darasinmu na 15 a karatun da muke a littafin Sharh Kashfu Shubuhat عن التوحيد na Malam Muhammad bin Abdulwahab, cikin sharhin da muke karanta na Malam Salih Ali Sheikh. A makon da ya gabata mun fara karanta littafin, ko ko darasinmu na ƙarshe mun fara karanta farkon littafin. Insha Allah yau za mu maimaita nan ɗin insha Allah, kuma sai mu, domin ba mu gama karanta sharhin Malam Salih Ali Sheikh ɗin ba, za mu tashi inda yake cewa wa kashfu shubhi yakunu an tariqain, ko? Tayyib, karanto mana farkon insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: اعلم رحمك الله أن التوحيد هو إفراد الله سبحانه بالعبادة، وهو دين الرسل الذي أرسلهم الله به إلى عباده. فأولهم نوح عليه السلام، أرسله الله إلى قومه لما غلوا في الصالحين ودا وسواعا ويغوث ويعوق ونسرا. وآخر الرسل محمد صلى الله عليه وسلم، وهو الذي فسر صور هؤلاء الصالحين. أرسله الله إلى قوم يتعبدون ويحجون ويتصدقون ويذكرون الله كثيرا، ولكنهم يجعلون بعض المخلوقات وسائط بينهم وبين الله، يقولون: نريد منهم التقرب إلى الله ونريد شفاعتهم عنده، مثل الملائكة وعيسى ابن مريم وأناس غيرهم من الصالحين.
Na'am. Kamar yadda muka ambata, mun fara karanta abin da malamin ya ambata mana na sharhi, shi Malam Salih Ali Sheko. Za mu tashi inda yake cewa wa kashfu shubuhi yakunu an tariqaini. Shi yayi shubuha akan yi shi ne, yakan kasance ne ta ɓangarori ko ta hanya guda biyu. Ma'ana, idan shubuha ta shiga kan wani ko kan wasu ko kawukan wasu, kuma ana so a cire ta, a yaye ta, a bankaɗe ta, a kwaranye ta, to hanya biyu ce da ake bi a kwatan a nuna wa mutum cewa wannan abin da yake kai ba dalili ba ne, ba gaskiya ba ne, a kuskure ne. A tariqul awwal, hanya ta farko, tariqul aqli, hanya ta hankali. A bi hanya ta hankali da kwatance da misalta abun da ya kama da wani, a ce duba kaza mana, ai in dai ka yadda da kaza, to kaza ma da kake ji an faɗa iri kaza ne, ai sai ka yadda da shi. Wannan ba hanyar kawo nassi ba kenan. Wannan ta fi amfani ga mutumin da ba mai karatu ba. Mutumin da ba karatu ne da shi ba, ya fi fahimtar a kawo masa labari da kissa da kwatance cewa ka duba kaza mana, ai kaza shine kaza. Ai kun san wannan. Idan ko mutum mai karatu ne, to ana bin wannan din kuma ana bin hanya ta shari'a. To sai ce wa tariqu thani, hanya ta biyu ita ce at-tariqu shar'i as-sam'i, a hanya ta shari'a, hanya ta ji. A littafai da suke magana akan ɓangarorin aƙida da kuma magana akan istidlali, suna kafa dalilan shari'a zuwa kashi biyu. Nan idan mutum ya karanta zai ga akhdhan bi mafhumil mukhalafa, hanya ta biyu kamar daban take da hanya ta farko, kuma sannan kamar a iya cewa ta biyun ita ce ta shari'a, ta ɗayan kuma ita ce iya ta hankali, ko? Tare da cewa malamai suna ɗaukar duka Da na hankali ɗin da kuma na sam'i dukansu shari'a ne. Mun gane? Yawwa, kar mu ɗauka cewa na hankalin ba shari'a ba ne, tunda mun ga a cikin Alkur'ani Allah ya amfani da dalilai na hankali, amma dai ga su an ambace su ne a cikin Alkur'ani, amma dalili ne na hankali. Duk inda Allah maɗauki zai ce ka duba, ku duba kaza mana, afala yanzuruna ila aljibali, ko ai abin nan farko ila al-ibili kaifa khuliqat, ko shin yanzu mutane ba za su yi dubi ba zuwa ga raƙumi yadda aka halicce shi? Kaga wannan ai dalili ne wani iri ne? Na hankali ne, amma a cikin shari'a ko a cikin Ƙur'ani. Yau don haka hatta dalilin hankalin yakan zo a cikin shari'a, kuma dukansa dalili ne shar'i. Illa dai nan abin da yasa ya ware saboda ɗalibin ilimi mai neman ilimi a karan farko ya fahimta cewa ana kiran wani dalili na hankali, ana kiran wani kuma na wato nassi ko na shari'a. Shi yasa nan ana kiransa a dalilin naqli, naqli yau daga naƙala wanda aka ciro, ko a ce masa addalilu sam'i, dalilin da aka ji shi haka aka karɓo shi, saboda nan ana magana ne akan wahayi. Kaga wahayi ai jinsa muka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya zo mana da shi ta hanyar mala'ika Jibrilu, kuma daga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito mana ya ce kaza ko ya aikata kaza ko an aikata kaza a gabansa bai ce komai ba, ana kiran wannan duka dalili ne wanda iri sam'i. To tare da cewa a cikin sam'i ɗin nan imma qur'anan wa sunnatan ana samun aqli, sannan akwai kuma dalilin da yake an gina shi ne akan ijtihadin malamai da hankalinsu da dabararsu da fahimtarsu, ba tare da an jingina shi zuwa ga Qur'ani da hadisi ba. To wancan shine aqli baht, shine iya na hankali, hankali ne da ba zancen maganar wani abu na shari'a a ciki. Insha Allah mun gane. To wannan shi yake nufi a wannan na farko din, wannan kuma na biyu insha Allah mun gane shi. Ammal awwalu, amma hanya ta farko yanzu zai bi mana bayanin kowanne dake dake. Wa huwa at-tariqul aqli, ita ce hanya ta hankali. Yace fa hadha qad yakunu bi ijadi, yakan kasance ne ta hanyar samun albarahinil aqliyatil bahtati, shine a samar da hujjoji na hankali tsagwaro, shine bahta, wanda babu sirkin wani abu na nassi a cikinsu, kawai magana hankali ce. Allati tubtilu shubahal mushabbihin, waɗanda suke ruguza su ɓata kuma shubuhohin masu kawo shubuha. Duk mutanen da suke kawo shubuha, a yi amfani da hankali wajen ruguza a hujjarsu. Shi yasa in kana karanta malamai, maganganun malamai a cikin littafansu wajen munakashar da suke wa sawa'un masu wasu addinai ɗin ko kuma a cikin musulunci waɗanda suka karkace suka bi wasu hanyoyi daban, yan bidi'a kenan, in kana gani zaka fa'idanta da hanyoyi da dama yadda ake yin maganin shubuha. Masu mutaba'ar darasinmu na Minhajis Sunna kun san wannan yanzu sosai, an ƙware ma a kansa, yadda Ibn Taymiyya kan bi wata shubuha. Za ku ga ba duka ne yake kawo maganar Qur'ani da hadisi ba, wasu da hankali ne. Kuma sai ka ji wani lokacin ga wanda baya da karatu na hankalin ma ya fi kama kansa, yanzu zai gyaɗa kai ce a ƙwarai da gaske. Amma ana kawo nassi za ga ba kowa ke gane shi ba in ba malami ba. Yau to dama haka, don haka a koyaushe ana buƙatar iya wannan harkar ta wato maganar hankali ɗin. Shi yasa waɗanda suke tuhumar Ahlus Sunna da cewa mutane ne da ba sa fahimtar komai sai nassi, sunansu nassiyun, ba sa fahimtar istidlali, wannan duk rashin sanin su waye sunna. Malam Ibn Taymiyyah akwai wani raddi da ya akan wannan a Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql, yake cewa ai tuhumar Ahlus Sunna ma da cewa makalkalewa nassi ne da rashin gane shi, wannan duk wanda ya faɗi wannan ma bai san su waye Ahlus Sunna din ba. In ka san Ahlus Sunna zaka san cewa babu mutumin da yake amfani da hankali ta yadda ya dace ma irin Ahlus Sunna. Domin a riƙon hankalin da Ahlus Sunna suke yi riƙo ne na adalci kuma mu'tadil, a tsakiya suke. Ahlus Sunna in muka lura da yadda malaman sunna suke bi wajen amfani da hankali, za mu sa su a tsakiya. A tsakiya suke, ba ɓangaren wuce iyaka ba, ba kuma ɓangaren sakaci ba. Kullum dama haka Ahlus Sunna suke, matsakaita ne. Shi yasa duk abin da zaka bi, ka bi tsakiya, kar ka wuce iyaka. Garin yadda da abu ka wuce iyaka wajen yadda da shi, har ka yi abin da yake shishigi, ka fito da abin da ba a umarce ka kai ba. Sannan kuma shi wanda aka umarce kan, kada kai sakacin baka iya aikata shi ba.
Shine ma'ana wannan la tafrit wa la ifrat wa la tafrit. Kada ai ifrati, shine wuce iyaka, shishigi. Kada kuma kai tafriti, shine gazawa. To babu gazawa, babu wuce iyaka. In mun lura, akwai wasu daga cikin masu bid'a da suka wuce iyaka wajen girmama hankali, kamar da yawa daga cikin ahlul kalami, falasifa, mu'tazilawa da wasu dai wanda duk waɗanda suka karkace akan harkar maganar asma wa sifat da imani da ƙaddara, galibinsu za ka gansu hankali suka rinjayar akan nasoshi. Misali yanzu mu'tazilawa da wasu daga cikin asha'ira da suka ɗauki wannan aƙida, duk inda ka samu nassin ƙur'ani ko nassin hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ya saɓa wa ƙa'idojin da suka zauna suka buga su na hankali, suka ce to ana aje ƙur'ani, a aje sunna, a yi amfani da hankali, domin su a gunsu hankalin nan shine asali. Ai mun sha wannan zancen, kuna ji cikin maganganun da suke faɗi cewa ai ba dan hankalin ba, wai da nassin ma ba a fahimce shi ba. Don haka hankali ake gabatarwa akan nassi. Kaga Allah maɗauki zai faɗi abu kaza a Qur'ani, sai wani ya zo ce a wannan ba za a karɓa ba. Kamar wanda zai ce maka maganganun da Allah ke faɗa a cikin Alƙur'ani dangane da siffofinsa da yake bamu labari cewa ya siffantu da kaza, ya siffantu da kaza, wai in an yarda da su za a kafirta. To kaga wannan kamar kana tuhumar Qur'ani ne cewa ya ɗauki kafirci, yana tallan kafirci, ko ba haka bane? Ko kuma nassoshinsa idan aka karanta su tadullu alal kufri. Wannan kuma yana cikin manya-manyan tuhuma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka ce za a karanta littafinsa, a karanta maganarsa kuma a kafirta. An fahimci wannan zancen? Don haka wannan wuce iyaka ne wajen yadda da hankali, shine harkar mu'tazilawa da sauran ahlul kalami da suka bace a wannan hanya. Bangare na biyu kuma akwai wanda suka yi sakaci su kuma a babin hankali, ta ɓangaren cewa ba ruwansu ma da hankali, ba su dogaro da hankali. In dai maganar su da suka yadda da ita ta zo, to ba ruwansu ta dace da hankali ko bata dace da hankali ba, kawai za su ɗauka. Wannan shine sufaye. Su kuma abin da ya dame su da hankali. Yawwa, ma'ana ba ana nufin mahaukata ba ne. Abin nufi su aƙidar su ba su damu ta dace da hankali ko bata dace da hankali ba. Shehi ya faɗa kawai gaskiya ce. Yawwa, sawa'un ta hankali zai karɓa ko ba zai karɓa ba, sai ce kai ne aka yi maka hijabi baka gane ba. Kun fahimci wannan? Kun ga wannan su ɓangaren mai suka yi sakaci wajen amfani da hankali. Su kuma waɗancan wuce iyaka wajen girmama hankali. To ina tsakiya take? Tsakiya tana gun ahlus sunna. Ba a ɗaukar hankali a matsayin mai soke ƙur'ani da hadisi, ko ba kamar yadda mu'tazila suka yi ba. Sannan kuma ba a yin watsi da hankali gaba ɗaya, a zo a ɗauko abu a ce kawai duk hikaya da tatsuniya da mafarkin wani mutumi daga ya mafarki kawai ya ce ya ga kaza shikenan sai ya zama shari'a. Wannan ba a yarda da shi. Mun fahimci wannan? Dole ne a ɗauki abin da yake daga nassi kuma sannan a yi amfani da hankali wajen fahimtarsa. Amma kuma har yanzu ba a samun saɓani tsakanin nassi gangariya ingantacce da kuma hankali lafiyayye. In dai hankali lafiyayye ne, to ba zai saba wa ƙur'ani da hadisi ba. In kuma nassi ya inganta, maganar Allah ce hakikatan, to ba za ka same ta ta saba wa hankali ba. Mun gane wannan? Don haka duk inda zaka je ka karanta a Qur'ani, duk inda zaka ji daga maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu inda za a ce maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta saba ma hankali, wai hankali ba zai iya fahimtar ta ba. An gane? Malamai abin da suke faɗa da ma shine nassoshin shari'a sukan zo da abin da zai rikita hankali, amma ba abin da hankali ba zai iya karɓarsa ba. Za ka iya cewa wannan nayi in gane ban gane ba, to sai ka je gun wani sai ya ganar da kai. Amma ba wai a ce masu hankalin duniya duk sun taru su ce ƙur'ani ba daidai ba ne, hadisi ma ba daidai ba, nan ba zai yiwu ba. Kun fahimci wannan zancen? To a riƙe wannan ƙa'ida ce za mu fa'idanta da ita insha Allah a cikin raddin da za a yi ta yi na abin da shafi hankali din insha Allah.
Wannan maganar Bahaushe ta shari'a saɓanin hankali ba daidai take ba.
Eh, gaskiya kan. Amma shi yana da wata mahanga, yana tambaya ne akan magana da Bahaushe yake cewa to ai shari'a saɓanin hankali. Wannan maganar itlaƙinta ba daidai bane, kuskure ce.
Kuskure ce. Amma la'alla shi Bahaushe abin da yake faɗa shine wani abu da kake tsammanin shi za ka gani a shari'a gwargwadon ƙiyasinka na marar karatu, in an ma karatu sai ka ga ashe abin ba haka ba ne. Ina ji haka yake nufi ko? Yawwa. Amma haƙiƙa itilaƙin maganar a ce shari'a saɓanin hankali kuskure ne, amma dai shi yana da ma'anarta, shi Bahaushe abin da yake nufi daban. To mu je. Sai ke cewa wa qad yakunu bi ijadil amthilati al-urfiyyati, kuma zai iya yiwuwa a dalilul aqli ɗin nan a samar da shi ta hanyar samar da misalai, shine al-amthila al-urfiyya na al'ada da aka sani. Kullum ɗan adam in ka bashi misali da abin da ya saba gani ya fi fahimtar zance, haka ne? Yawwa, ka ce hularka akwai kaza akwai kaza a jikinta, wani lokacin ma a ce cire a gani, sai a ce to yanzu kaza da ka gani ai bai daidai maka da kaza da kaza da kaza ba, sai ce eh, shikenan, ce to eh na gane na gane. Wannan dama haka ne, ka kawo misalai. Ana amfani da waɗannan kuma suna da amfani sosai wajen ruɗa a shubuha da kuma mai da wato ba ruɗa shubuha ba kai, wato yaye shubuha a kawar da ita. Allati tud'ifu hujjatal khasmi, wadda take raunana hujjar shi abokin husuma. Sai ce wa hadha mawjudun fil qur'ani, da wannan din da wancan dukkaninsu akwai a qur'ani. Ma'ana me yake nufi? Maganar amfani da maganar hankali ba ta kwata-kwata da kuma samar da misalai, duk zaka gansu a cikin Alkur'ani akwai, kowanne Allah subhanahu ta'ala yi mana amfani da su. Sai ce wal qismu thani, kashi na biyu na wannan maganganu ko in ce hanyoyi da ake yaye shubuha da su, shine sai ce al'adillatu aw tariqu shar'iyyu sam'i, ita ce wato dalilai na hankali ko hanya wadda take ta shari'a ta kuma ji. Ji nan ka ɗauka abin da ake nufi riwaya, naqal, abin da aka ciro, abin da aka ruwaito, abin da aka ji. Na sha ambata mana wata magana a wasu darussan. Idan mutum ya tsan da ransa, musamman in mai karatu ne shi, yana karanta maganganun malamai da littattafai musamman da suke magana akan abubuwan aƙida, zai ga cewa duk rikicin da ake ciki a duniya na wato saɓani na addini, sawa'un tsakanin musulunci da addinan da ba musulunci ba, da kuma a cikin musulunci tsakanin mabiya addinin asali wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, kuma sahabbai suka raya shi suka ci gaba da shi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma har yanzu akwai shi, shine aqidar ahlus sunna wal jama'a, tsakaninsa da sauran waɗanda suka ɓantare suka yage suka ci gaban kansu suke harkokinsu, wato 'yan bidi'a. Dukkan wannan saɓani in ka lura da shi za ka iya tattaro shi kame da shi asalinsa guda ɗaya ne. Duk saɓanin da aka yi rikici ne tsakanin wahayi da hankalin ɗan adam, haka ne? Ka duba kowace tafiya, duk ƙungiyoyin nan da suka karkace na bidi'a gaba ɗaya ɗauko su, khawarijawa ne, shi'a ne, sufaye ne, da su ma kashe-kashen su kowane iri. Rikici ne tsakanin ga abin da Allah ya ce, shi kuma can wani daban ya ce shi ga abin da yake so. Kun yarda da wannan ko ba ku yarda ba? Shi yasa wannan babin na magana akan kafa hujja da nassi da kuma kafa hujja da hankali yana da kyau ɗaliban ilimi su mai da hankali sosai a kansa. Malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa, an yi rubuta rasa'il ma ilmiya na irin academic research sosai da a wannan filin da yawa. Manhajin ahli sunna ɓangaren istidlali, manhajin ahli sunna ko kuma abin nan khasa'isu ahli sunna fi masadir talaqqi, inda ahli sunna suka bambanta wajen ina ake ciro nassi, kuma ƙungiya kaza hanyoyinsu na yadda suke fahimtar nassi, na inda suke ɗauko kai dalili zan ce. Duk waɗannan abubuwa in ka fahimce su za ka san yadda kowace ƙungiya in ka tashi magana a kanta za ka san inda za ka ci lagwanta. In kana magana da sufaye ka san ta inda za ka biyo. Akwai abubuwa da dama da za ka zo da su ka fi ƙarfafa maganar nassi tare da su, tunda su watsi da kuma kawo shi ma hankali ɗin, sun da kasancewar suna da sakaci a ɓangaren amfani da hankali. Su dama kar ka kawo musu cewa abu kaza naku ya saba wa hankali, Su ba wannan suke kallo ba. Ka ce musu abu kaza da kuke dogaro da shi ba shi da asali. Yawwa, ba shi da asali, Allah bai magana a kansa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai magana a kansa ba. Waɗancan kuma da suke girmama hankali, su kuma ka biyo musu ta hankali, ko cewa abin da kuke ɗauka shine daidai da ya dace da hankali, to ai bai ma dace da hankalin ba, ta wuri kaza ai akwai kuskure a cikinsa. Bayan kuma dama Allah ya ce mana kaza, Allah ya ce mana kaza. In ka fara musu da nassi cewa Allah ya ce kaza, sai su dama ba wannan ne a gaban su ba. Kun fahimci wani abu? Yau shi yasa yana da muhimmanci mutum ya san waɗannan abubuwan. Inda ake buƙatar dalili na hankali, kai amfani da dalili na hankali. Inda ake buƙatar kuma sam'i ko naqli ko shar'i, sai kai amfani da shi. Yace bi an yukshafa ma shabbaha bihi al-khusum, wato ta hanyar a yaye abin da su abokan husuma suka yi abu suka kawo na rikici. Bi an tuzala shubaha, shine a gusar da shubuhohin, wa tuqama al-hujjatu al-adliya bil adillati shar'iyya, a tabbatar da a tsaye da hujja ta hanyar dalilai na shari'a. Wa fil kitabi was sunnati, a cikin Qur'ani da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min iqamati al-adillati, na abu akwai abubuwa na tsaye da dalilai fi masailil ilmi, a mas'aloli na ilimi, khassatan musamman at-tauhid. Ana cewa masailil ilmi da kuma masailil amal, ko al-ilmiyat wal amaliyat, shine abubuwan da malamai wasu sukan ce abin da ya shafi usuluddin da kuma furu'uddin, ko wannan dai mun sha magana shi ma a kansa yawa, amma ya fi dukka ya fi dacewa a riƙa cewa al-ilmiyat din da kuma abin nan ilmi amaliyat. Ma'ana matsaloli na ilimi su ne matsalolin aƙida, da matsalolin aiki su ne matsalolin fiƙihu. Amma aka ce usul da furu, akwai abin da yake a cikin fiƙihu yake amma asali ne, don haka kar a sa wannan. Duk da wannan magana malamai ce tana nan da inda take, kuma sannan ba matsala ba ce in an ci gaba da amfani da wannan ɗin da mun sha magana akai. Sai ce akwai abubuwa irin waɗannan fi masailil ilmi, a matsaloli na ilimi, khasatan at-tauhid, musamman a babin tauhidi, ma yughni an ghairiha, akwai abubuwan da aka ambata a cikin Qur'ani da hadisi wanda sun wadatar ma ka ɗauko wasu wanda ba su ba. In kana neman ma matsalo abin nan, abin da yake ya shafi hankali din, to a cikin Qur'anin ma zaka samu matsaloli na hankali, kuma hujja ta hankali wadda take tafi kowace ƙarfi. Shi yasa kamar da misalin na kawo mana ɗazu, Allah maɗauki da yake magana da Laraba ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Nan ce yana magana da Laraba, yana magana da kowa da kowa, amma tunda Alqur'ani an saukar da shi da Larabci, kuma farkon waɗanda suka ji shi Larabawa ne, sai aka yi musu misali da abin da suka saba. Ka duba raƙumi yadda Allah ya halicce shi, da za ka yi analyzing yadda aka halicci raƙumi, ka dubi ɗabi'arsa. Wannan a misalin da mun sha faɗarsa shi ma, ko za ga yadda Allah maɗauki ya sanya shi, saboda inda Allah ya ajiye raƙumi zai rayu, sai ya sanya shi wurin da ya dace da jikinsa ne. Ka dubi duk wani halitta ma, duk abin halitta Allah ya sanya shi ya dace da inda yake. Ya inda yake ɗin nan wurin zamansa, ba inda za ka sa shi ya fi jin daɗi irin wannan wurin da shi ne asalinsa. Raƙumi me yake ci? Galibi ƙaya yake ci. Sai Allah ya ba shi dogon wuya. Mafi yawan ƙayoyin kuma da ake samun su a Sahara, za a gan su ba ƙasa ƙasa suke ba, tunda ba wurin ruwa ba ne, dogwaye ne, a bishiyoyi ne. Yadda zai miƙa wuyansa yana tafiya ba wahala ya janyo abincinsa da kansa ya ci, ko? Sannan kuma Allah ya ba shi wurin ajiye ruwa a jikinsa, idan in ya sha ruwa sai ya sati bai sake nema ba. Kaga yanzu ba ka iya wannan abun ba, ko? Sannan kuma ya zama Allah ba shi dogon wuya yadda in abincin a sama yake zai iya ci, in a ƙasa ne zai iya zuro kan nasa dai ƙasa kuma ya ci. Amma ka duba wasu dabbobin kuma, na taɓa misalin hatta nan awaki namu na nan a nan ƙasar, za ka ga awakinmu na nan area da suke kusa kusa da Sahara, za ka gansu suna da tsawo. In ka je kudu, kana zuwa kudancin Najeriya, nan ƙasar mu a Najeriya, sai ga tumakinsu da awakinsu yan dukur-dukur, saboda su a koyaushe ba sa rasa ciyawa a ƙasa. Haka Allah ya yi kowa da kowa. Don haka duk inda mutum yake za a ga cewa haka Allah subhanahu ta'ala ya halicce shi domin ya dace da inda yake. To wannan menene zai nuna mana? Zai nuna mana cewa wanda ya halitta nan guda ɗaya ne. Da ba guda ɗaya ba ne, wannan tsarin ba za a same shi haka ba. To shine abin da ake nufi da dalili na hankali. To kuma suna nan a cikin Alkur'ani an ambace su, Ambata mai yawa yadda in ka same su ma ka wadatu, baka buƙatar ka je kai ta fito da abubuwan hankali din, sai dai kuma gwargwadon buƙata dai an buƙata ai. Sai ce lakinna talibal ilmi, sai dai shi ɗalibin ilimi, qad yahtaju ila ba'd al barahin al aqliyati, zai iya buƙatar wasu hujjoji. In an ce barahin, jam'in burhan ne, burhan ana nufin hujja ne. Zai iya buƙatar wasu hujjoji na hankali. Lidhalika ja'at fil qur'ani ayatun kathiratun fiha iqamatu al burhan al aqli fi at-tauhid. Shi yasa a cikin alqur'ani akwai hujjoji ko ai ayoyi da dama da suka zo wanda a cikin su akwai magana tsaida da tabbatar da hujja ta hankali dangane da tauhidi. Sai ce ka qaulihi jalla wa ala, kamar faɗin Allah maɗauki da yake cewa law kana fihi ma alihatun illa Allahu la fasadata. Ko law kana fihi ma, fihi ma da me da me ake zance? As-samawati wal ard. Da a ce a sama da ƙasa akwai alihatun, abubuwan bauta daban, ko illa Allahu, banda Allah, la fasadata, da sama da ƙasan duk sun ɓaci, da sama da ƙasa sun ɓaci. Domin wani abin bautar zai ce shi ga abin da yake so, wani abin bautar ya ce a shi baya son kaza a yau, sai gobe za a yi, ko? Amma kullum abu ɗaya yake gudana, babu rikici. Wannan dalili ne akan cewa mai gudanar da waɗannan abubuwan guda ɗaya ne. Kun gane abin? Shine ma'ana law kana fihi ma alihatun illa Allahu la fasadata. Wa ka qawlihi jalla wa ala, haka nan kamar faɗin Allah maɗauki da yake cewa qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Qul, ka ce, law kana ma'ahu alihatun, inda Allah a tare da shi akwai wasu abubuwan bauta ɗin da suka cancanta a bauta musu, kama yaquluna, kamar da su waɗannan kafiran suke cewa, idan to da hakan za ta auku, labtaghaw, da su waɗannan alihatun ɗin, abubuwan bautan da ake ɗauka su ma abun bauta ne, labtaghaw ila dhil arshi sabila, da sun nemi hanyar su kai ga su ma su samu zuwa gun dhul arshi, ma'abucin al'arshi. Ma'ana da ka gansu su ma suna neman hanyar da ma'abucin al'arshi zai yadda da su. Kun gane wannan zancen? A'a, ba gane ba. Allah ne yake gaya mana cewa da akwai wani da yake da'awar shi ma abin bauta ne, ko kuma abin da su kafirai suke ɗauka shi ma abin bauta ne, inda akwai shi ma da za ka same shi shi ma yana neman Allah ya yarda da shi. Don hakan ana tabbatar mana ne cewa babu ɗin. In ka samu wani ma ana bauta masa, to sai dai ka samu cewa shi kansa yana neman wata hanya da Allah mai al'arshi zai yarda da shi. Kaga kenan ashe mai babu wani abun bauta bisa cancanta in ba Allah ba. Kamar wanda yake ce mana ne a ula'ika alladhina, inda a cikin suratul Isra'i, ula'ika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu inna 'adhaba rabbika kana mahdhura. Waɗannan da kafirai mushrikai suke bauta musu shine ula'ika alladhina yad'una, waɗannan waɗanda kafirai suke bauta musu, yad'una nan ana nufin ya abudun, to su kansu yabtaguna ila rabbihimul wasilata, su kansu suna neman wasilar da za ta kai su zuwa ga Allah, zuwa ga ubangijinsu. Kun ga nan sai aka ce ma ila rabbihim dan a nuna su ba arbab ba ne, min haythul khalq, ta ɓangaren halitta ma cewa halittar su akai. Yabtaguna ila rabbihimul wasilata wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azab. Yawa Allah ya ce ayyuhum aqrabu, da waɗancan ɗin da ku kuke bauta musu da su ɗin da ake bauta musu da ku, wane ne fi kusa zuwa ga Allah? Idan mutum ya zo shi yana bauta wa Allah, kai kuma ka zo kana bauta masa, waye fi kusa da Allah? Shi ya fi ka kusa da Allah, kai ka tsaya kuma kana ɓata lokaci. Don haka duk mutumin da yake Allah ya halicce shi, to bai cancanta a bauta masa ba, bai cancanta a ce sai ta hanyarsa za a bauta masa, shi zai ɗau bautar ka ya kai wa Allah. Wai ai kai kana hangen kanka a matsayin baka isa ka tunkari Allah ba, baka isa ka roƙi Allah ba, dole sai ka kama kafa da wani. Ai ba a hawa sama sai da tsani. Wannan duk jahilci ne. Ba a hawa sama sai da tsani, wannan gaskiya ne. Amma Allah ana bauta masa ko ba kowa.
Shikenan. Da haka zancen bautar Allah daban, zancen hawa sama daban. Yawwa, hawa sama dama sai da tsani, kuma ma wace saman tukuna ko? Yawwa, ai ba kowace sama ake hawa ba ko? Yawwa, to Allah ya kyauta. To sai ce subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala daga abin da suke faɗi. A sannan kuma Allah ya ɗaukaka, wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka, uluwan kabira, ɗaukaka babba. Nan abubuwa biyu ne. Akwai subhana, asalin subhan masdari ne wanda yake ya amalu amalal fi'ili, yana aiki irin kamar an ce subhanaka, ma'anarsa shine usabbihuka, ya Allah ina tsarkake ka daga dukkan siffofi na naƙasa wanda baka cancance su ba, shine ma'anar subhana. Haka subhanahu, Allah ya tsarkaka, muna tsarkake Allah daga a ce yana da abokin tarayya. Wa ta'ala kuma ya ɗaukaka, ya fi ƙarfin, ya wuce, ya yi sama, uluwan kabira, ɗaukaka wadda take babba, shine ma'anar wannan. Wannan uluwan kabira tana da alaƙa da ta'ala ne, subhanahu kuma wancan ta tsaya iya nan. Mun gane abu? To a sannan sai ke cewa fa hadha min ja'alil hujjatil aqliyya, wannan yana daga cikin ɓangarorin sanya hujja ta hankali. Kun ga hujja ce ta hankali, amma a ina aka same ta? A cikin Alkur'ani. Ashe a cikin Alkur'ani akwai hujjoji na hankali, akwai hujjoji kuma waɗanda baka fahimtar su sai dai ka sallama ka miƙa wuya, domin dama shine ma'anar sam'i din. Kun gane wannan abun? Akwai ka'ida a cikin Ƙur'ani da hadisai, akwai abubuwan da ake fahimtar dalilinsu. Shi yasa a babin fiƙihu har ake kasa dalilai ko matsaloli zuwa kashi biyu. Ko a babin fiƙihu za ka ga cewa za a ce wannan abu da Allah ya ce mu aikata, muna aikata shi ne saboda mun fahimci dalilinsa. Wani abun kuma muna aikatawa ne kawai saboda Allah ya ce mu, ko da ba mu fahimci komai ba. Zan ba da misali don a gane. Idan mutum ya je banɗaki ya kama ruwa, kamar da Bahaushe ke cewa, misali ya fitsari ko ya bayan gida, yana wankewa ai da ruwa ko? Me yasa ya wanke da ruwa yayi wannan tsarki? Saboda wani abu ne da ake fahimtar dalilin yinsa, ƙazanta ce ta fita ake wanke ta ko? To wannan shine sai malamai suke kiransa matsaloli ne da suke ko ibada ce wadda take ma'aqulatul ma'ana. Shine zaka ji malamai suna faɗin wannan ma'ana, ibada ce ma'aqulatul ma'ana, wadda ma'anarta za a iya riskarta da hankali a gane ko? Za ka iya fahimtar cewa na yi wannan wanki ne saboda kaza, na wanke jikina saboda kaza, ɓangarorin nan ko mafitar da fitsari ya fito na wanke ta saboda ƙazanta ta fita. Ai kaga ka fahimci wannan. To amma yanzu misali a ce maka sallar azahar kai raka'a huɗu, sallar asuba kai raka'a biyu, la'asar huɗu, isha'i ma huɗu, magariba uku. Me dalili? Menene dalilin da ya sa mamayin magariba raka'a huɗu? Saboda ba haka aka samu ba ko? Yau to wannan sai mu ce ibada ce ghairu ma'qulatil ma'ana, ba mu fahimci dalilinta ba, amma dole mu sallama. Kun fahimci wannan? Dole mu karɓa saboda haka Allah ya ce mu. Shi ko wancan abun muna gane wata ma'ana ta dalilin da yasa aka ce mu wanke saboda ƙazanta ta fita. Ai kun gane wannan abu? To shi yasa mas'aloli suka kasu kashi biyu a babin fiqihu. Duk abin da yake ana gane ma'anarsa ko sababinsa, an san dalilin da yasa aka shar'anta shi, to su ne mas'alolin da ƙiyasi ke shiga cikinsu. Za ka ce shi yasa a nan ne ake ɗaukar maganar a ce abu kaza tunda ya yi kama da kaza, kuma mun ga shi kaza ɗin nan na Alƙur'ani ko na hadisi an ba shi hukunci kaza, haram ne ko halal, sai mu ce to a wani abun ma da ya kama da shi, shi ma mu ce masa halal ko haram saboda sun yi tarayya a sababi ɗaya. Wannan shi ake ce ma ƙiyasi. To amma duk matsalar da ba ma gane asalin dalilin da ya sa aka ce mu yi abu, to ba a ƙiyasi a kanta, kawai karɓa ake a sallama. To wani ababun fiƙihu kenan. To muka dawo babun aƙida, akwai abubuwa da muke gane hikimar da Ake magana a kansu, su ne al'adillatul aqliya, wadda Allah maɗauki zai ce ku duba kaza mana, ku duba kaza mana, ku duba kaza. To akwai matsalolin kuma da ba mu da dalili a kansu na hankali, amma mun yadda da su ne saboda Allah ya faɗa. Da bai faɗa ba, hankalinmu ba zai iya kai mu mu gane su ba. Kamar abin da ya shafi siffofin Allah yadda suke a zatin Allah. Akwai siffofi da ya ba mu labari, ya ce yana da fuska, ya ce yana da hannu, ya ce yana da ƙafa. A wasu, kamar misali a hadisai, ya faɗi abubuwa da yawa na siffofi waɗanda sunayensu ya dace da sunayen irin siffofin da muke da su, sunaye kawai, amma a haƙiƙani akwai bambanci. To wannan irin abubuwa da Allah bai faɗi yana da su ba, ba ruwanmu, ba za mu sa bakinmu a ciki ba. Amma akwai abubuwan da ko bai faɗi yana da su ba, hankalinmu zai riskar da yana da su, da ilimi da ƙudura da iko. Ko bai faɗa mana ba, mun san yana shi, saboda da ba shi da wannan da bai halitta ba. Kuma ji waɗannan abubuwan? To waɗannan su ake ce ma dalilai na hankali, waɗancan kuma su ne dalilai na ji. Kawai abin da aka gaya maka ka yadda da shi, ko ka fahimta ko baka fahimta ba. Wannan a cikin musulunci akwai shi aƙida. Sannan abubuwan da suke ka fahimce su, kai amfani da su. To nan dai zancen da muke shine yadda za a yi amfani da wancan ajin ko wancan hanyar da kuma wannan hanyar wajen yaye shubuha. Insha Allah an gane. Sai ce fa hada min ja'al al-hujjati al-aqliyya wa qawluhu jalla wa ala, da faɗin Allah madauki da yake cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, da a ce a cikin sama da ƙasa akwai wasu abubuwan bauta ɗin banda Allah, da sun ɓaci, sun lalace, sun ruguje. Fihi dalalatun bayyinatun, a cikin wannan aya akwai hujja bayyananniya, anna wujuda ilahin, cewa samuwar wani abun bauta, yu'badu, wanda ake bauta masa, ma Allah, tare da Allah jalla wa ala, law kana mawjudan, da a ce akwai, yufsidu samawati wal ard, wannan samuwar tasu za ta bata sammai da ƙasa, domin abubuwa ba su tafi daidai ba, an samu musharaka, li'annahu labudda an ya'tiya hadha bima yuridu wa an ya'tiya al-akharu bima yuridu. Domin ko dole ne wannan ubangijin zai zo da abin da yake so, wancan ubangijin ma ya zo da abin da yake so. Kai yanzu ka kaddara cewa inda za a kaddara wanda ya yi sama wani allan ne daban, a ce da wani allan kuma da shi ne ya ƙasa, sai damuna ta zo, sai mai sama ya ce zai zubo da ruwa, sai mai ƙasa ya ce ni ba na so, yau ba za a yi ruwa ba a nan. Misali, inda abin haka ne, ai da gaba ɗaya duniya ta zauni ko ba ta zauni ba? Ba za ta zauni ba, duk mutuwa za mu yi, saboda saɓani za su tsakaninsu. Kuma dama masu kishi sun fi kowa gaba a tsakaninsu. Duk masu neman matsayi iri ɗaya sun fi samun matsala, ko ba haka ba ne? To ka gaba ɗaya sama da ƙasa rugujewa za ta duk ta lalace, ba za a rayu ba, duk da mun mutu. Sai ce to bayan naka ma duk bari ma in kashe su. Inda a ce kuma har yanzu wannan yayi wasu mutane, wannan yayi wasu mutanen daban, wata ƙasar Allahn da ya yi su daban, wata ƙasar kuma Allahn da ya yi su daban. Wannan ce zai sa waɗannan ƙarfinsu ya fi na waɗannan, tsawonsu ya fi na waɗannan. Duk waɗannan abubuwan rayuwa ba ta yi ba. Wannan abincinsu daban, waɗannan ma abincinsu daban. Lokaci kaza ake samun abinci iri kaza, sai mai fito da na ƙasa sai ce yau ba zan fito ma naka abin da ka bauta ka halitta, ba zan fito musu da abinci ba. Sai shi kuma wancan lokacin wancan shi ma ce ni ma ba zan zubo musu da ruwa ba. Abubuwa dai kun ga ba za su tafi ba. Sama da ƙasa ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba? Ta lalace. Da haka ba zai yiwu ba. Tun da kaga sama da ƙasa tana tafiya bisa tsari ɗaya, to lalle abin bauta guda ɗaya ne. Allah shi kaɗai ya halicci sama, Allah shi kaɗai ya halicci ƙasa, ya halicci kowa da kowa. Duk abin da ka gani Allah ne ya halicce shi. Wannan dai shine daga cikin ma'anoni kaɗan da malamai sukan ambata akan wannan. To sai yake cewa har yanzu, wa ma'ana zalika, abin nufi a nan, annahu lan yakuna hadha malakutu, wannan halittar, an ce malakutu masarautar Allah, yawwa, wannan abubuwan da Allah ya halitta na masarautarsa ba zai zama ala hadha lintizam, a wannan irin tsari ba, li'annahu la budda min al-mughalaba, domin ko in an samu haka dole ne a samu mughalaba, dole a samu wani Allah ko wani ubangijin yana ƙoƙarin ya rinjayi ɗayan, shine ma'anar mughalaba. Ba zai yiwu a zauna tare da kishi da kishi da kishiya da kishiya ake ce ko namiji mai kishi da namiji mai ake cewa da Hausa, ko kishiyoyi guda biyu ba shi haka.
Yawwa, da kishiya da kishiya ba zai yiwu su zauna wuri ɗaya haka kawai ba tare da matsala ba, ko? Kullum muna ba da wannan misalin a tsari irin namu. Kai yanzu kana da matarka, kana komawa gida sai ka samu wani a ɗakin matarka. Malam, ya aka yi, me ya kawo ka? Sai ce ni ma ai ɗaya mijin ne. Ya za ku yi? Ka tafi ofis, kai ne darakta, za ka zauna a kujera sai ka samu wani a wurin. Malam, ya haka ya haka, hutawa kake koko dai? Sai ce ai ni ma darakta ne, ni ma a nan wurin. Ya za ku yi? Akwai rikici ko babu? To dan me idan Allah, idan mu a tsakaninmu ba ma san kishi, dan me za a yi wa Allah? Ka kwatanta, kai ka sa kanka a wannan matsayin ka ji, dan me shi Allah za a ce ga wani shi ma yana da matsayi irin nasa, bayan kai idan an haɗa ka da wannan, kamar Allah maɗauki ya ba mu wani misalan daidai a cikin Suratul Nahl, bayinku da kuka mallaka, haka kawai wani ya zo ce shi ma da ku abin da kuka mallaka na dukiya, kawai sai wani ya zo ya ce wannan miliyoyin naka da suke banki ni ma nawa ne. Za a tashi hankali. To wannan ba zai yiwu ba, dole ne ya zama cewa mai shi abu guda ɗaya ne. Haka nan to sama da ƙasa da halittar duniya ta mahalicci guda ɗaya ne. Dole a samu mugalaba, dole wani ya rinjayi wani in dai an ce za a yi musharaka akan abu guda ɗaya. To shine sai ke cewa wali hadha qala fi ayatil Isra'i, shi yasa a wannan aya ta Suratul Isra'i Allah madauki ce qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Labudda an yakuna thamma mubalagha, dole ne ya zama cewa suna ƙoƙarin su kai gare shi, in ma dan ya yarda da su ko kuma dan su ce su ƙoƙarin rinjayarsa, kuma a can shi ya rinjaye su. Amma ba zai yiwu a zauna haka kawai sai ci haka a zauna wannan Allah ne, wancan ma Allah ne, wannan ma Allah ne, wai kuma duk a zauna duniya ta zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Allah fa ba abun wasa ba ne. Allah ba abun wasa ba ne. Babu Allah sai Allah shi kadai, babu mahalicci sai shi kadai. To sai ke cewa an yakuna thamma mubalaghatun, dole ne a can a samu wato wata mughalaba, kai ba mubalaga ba, mughalaba, ƙoƙarin rinjaya, hatta yastaqima al'amru, domin abu ya tsaya ya daidaita. Falau kana thamma ma'budun ma Allah jalla wa ala, inda a ce can akwai wani abun bautar daban wanda ba Allah ba, bi haqqin, kuma ya cancanta a ce shi ma a bauta masa, lakana labudda min al-mughalabati, da dole ne wata rana sai sun gama faɗa sannan a san waye yafi ƙarfi. Ko ba ka dole ne ka ce za ka bi ka bauta ma wanda ya fi ƙarfi, kafin su gama faɗa ku ka halaka. Ko Allah kyauta. Wa idan tafatil mughalabatu, in ko babu mughalaba, babu ƙoƙarin rinjayen wani akan wani, in babu wannan, wa kana hadhal kaunu, kuma wannan kasancewar wannan halittar, wal malakutu, da wannan masarautar, yamshi ala minwalin wahidin, tana tafiya akan tsari guda ɗaya, wa bi iradatin wahidatin, da irada ɗaya, dalla zalikal burhanul aqli, wannan hujja ta hankali ta nuna mana, ai al burhanul mahsusul madbut, wannan hujja wadda ake iya ganin ta kuru-kuru, dan wannan hujja ce da kowa, duk mai hankali yana gani, ko mahsusa ce. An ce mahsus, abin da ake riskarsa ta hanyar hawas. Alhawas su ne hanyoyin nan na ilimi guda biyar da muka sani, da ji da gani da tabawa da ɗanɗanawa da kuma wato menene ɗin sansano. Yawa, waɗannan abubuwa guda biyar almadbut, waɗanda kuma suke a wato akan ƙa'ida tsayayya suke, ba sa sabawa, shine ma'anar madbut, abin da yake an masa dabti, ma'ana an tsara shi a tsaren da ba dama ya saba wa juna. To waɗannan abubuwa ɗin dalilai ne akan annal ma'buda, cewa shi abun bauta bi haƙƙin, wanda ya cancanta a bauta masa na gaskiya ɗin, wahidu, to guda ɗaya ne, wa huwa Allahu jalla wa ala, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-imam, to wannan duk muqaddima ce malamin yayi dai har yanzu akan abin da ya shafi wato yadda ake yaye shubuha. Yanzu kafin mu shiga bayanin magana farko a littafin, mun yadda cewa shubuha wajibi a gusar da ita. Ta hanyar me ake gusar da shubuha? Hanya biyu: hanya ta hankali da kuma hanya ta nassi. Shikenan, wannan duk abin da ya faɗa wanda ba wannan ba duk misalai ne don mu ƙara fahimta. To sai ce qala al-imam rahimahullah fi awwali risalati, Malam Muhammad bin Abdul Wahhab a farkon wani littafi nasa yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, wa tafsirul basmalati wa ma fiha min al-ilmi ma'rufun yu'khadhu min ash-shuruh al-kathirati li kutubi ahli al-ilmi.
A ya ce tafsirin basmala, galibi malamai in suka zo sharhin littattafai, mai asalin littafi ya faɗi bismillahir rahmanir rahim, akan tsaya a ce bismillahir rahman, asalinta a yi mata li'irabi, a ce basmala ba'un ce da sinun da asalinsu da sauransu da bismi, sannan kuma a yi maganar lafzul jalala, Allahu asalinsa mushtaqun ne min ilahi, a yi zo a yi maganar ar-rahman ar-rahim, mai bambanci tsakanin wannan? Ai mun san ana waɗannan. Sai ce duka ku je ku duba littafan malamai da suka yi sharhin basmala, ya ishe ku, ba sai mun tsaya akan ta a nan ba. To sai ce qala ba'daha, malam sai ce a bayan wannan, i'lam rahimakallah, ka sani Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama, ya kai mai karatu. To sai malam Salih alaihi ya ce cewa hadhihi albidayatu, wannan irin mafara a rubutu, takthuru fi kutubi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, tana da yawa a littattafan Malam Muhammad bin Abdul Wahhab. Duk littattafan sai kan fara su galibi da faɗin wannan kalma ce, i'lam rahimakallah, ko wa fi kutubi kathirin min ahli ilmi, haka nan a cikin littattafan da yawa daga cikin malamai. Faqad qala al ulama'u, domin ko malamai sun ce, fiha min al fa'idati, cikin wannan maganar mafarar irin fara rubutu da irin wannan maganar kace i'lam rahimakallah, na daga fa'idojin da suke ciki, anna hadha ilma, shine daga cikin su cewa shi wannan ilimi, ai ilmu shari'a ce, ilimin shari'a, mabniyun ala tarahumi, an gina shi ne akan jin kan juna, mu riƙa jin kan juna. Fa a'zamu rahmatin tusdiha lin-nasi, mafi girman rahamar da zaka baiwa mutane, in an ce asda shine a'ta, yawwa, a mafi girman rahamar da zaka miƙa wa mutane ka ba su ita, an tanshura bainahum al-ilm, shine ka yada ilimi a tsakaninsu. Babu rahamar da ta kai ka fidda mutane daga jahilci, ka bayyana musu gaskiya. Ko duk wata rahama da zaka yi wa ɗan adam yanzu, ko da yake na san amsar mafi yawa, da za wani ya zo ya ce zai baka miliyan 1 naira yanzu na baka miliyan 1, wani kuma ya zo ya ce zai koya maka ilimi. Shi yasa ne ce ai na san amsar. Wani zai ce ai shi kenan miliyan ɗin zan karɓa, ai zan je in ɗauko malami ya koya min ko? Idan da za a ce ga wani malamin zai cusa maka iliminsa a yanzu, ya ilmantar da kai, ya saka a hanya ka gane gaskiya, wannan kuma ya baka kuɗi, in hankalinka za ka yi amfani shi, wanne za ka ɗauka? To kaji da yawa an ce kuɗi. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. To a taƙaice dai gaskiya, wanda duk zai baka ilimi ya fi muhimmanci akan wanda zai baka kuɗi. Wanda zai baka, akwai mutumin da zai baka kuɗi ma zaka ga wani yana baka ma kana zaginsa, ba girmama a zuciya, ba abubuwa, kuma sannan yana baka kaje in ba ka yi amfani da su ta hanya mai kyau ba ma duk fa'idar ba za ka ganta ba, ko ba haka ba? Amma mai baka ilimi fa, mai haɗa ka da Allah, mai sa ka tsoron Allah, wanda zai nuna maka hanyar da za ka tsira ka shiga aljanna, kai hangen natijar ƙarshe, sakamakon ƙarshe na wannan da na wannan shi za ka kalla. Ko in an baka kuɗi, sakamakonsa na ƙarshe shine matuƙar ka yi amfani da shi mai kyau shine ma ka samu lada, ko ba ka ba? Wancan kuwa ilimi shi kansa abin nema ne a ƙashin kansa, sakamakonsa na ƙarshe aljanna ce. To za ga cewa da aljanna da duniya wanne ka fi so? In da wannan za a tambaye ka, dama mutum zai ce aljanna ya fi so. Yawwa. To amma practically da za a gwada kuma sai fifita dai kwabban. To sai ce fa a'zamu rahmatin tusdiha lin-nasi an tanshura bainahum al-ilm, wa li hadha kana Muhammad ibn Abdullah, shi yasa Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam a mab'uthan rahmatan lil alamin, shi yasa Allah ya aiko shi a matsayin rahama ce shi ga halitta baki ɗaya. A kama qala jalla wa ala, kamar da Allah madauki ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga halitta. Mutane da yawa ba su fahimci wannan rahamar ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu rahamar da aka taɓa wa ɗan adam tun da aka halicci ɗan adam, babu rahamar da ta kai aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sauran wahayi ya ƙare.
Shari'o'i da masu tsanani, masu wahala, duk aka sassauke su, addini mai sauƙi. In za ka iya abu kaza ka yi, in ba za ka iya ba ka yi wani. Wannan addini da ba haka yake ba. Duba da addinin Yahudu, addinin Yahudawa, duk gidan da yake akwai mai haila, to duk abin da ke ciki najasa ne. In dai rufin ɗaki ya rufe da mai haila a ciki, inda wannan teburin, to ya zama najasa, saboda zamanta a lokaci ɗaya da ɗakin, a cikin ɗakin da wannan abin sun haɗu da ita da wannan kayan sun haɗu. Shi yasa duk gida suna da wani ɗayar buka da suke yi da can abin nan can baya a Yahudawa. Kowanne gida da yar buka, duk ran da matar ta fara haila, ran da ta san tana jira zai zo, to dama ta fita can ta je ta zauna, sai dai aka yi mata abinci. In ka taɓa hannunta sai ka wanke. Haka addinin yake. Amma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, kun ga me aka samu? Rahama. Hatta kusantarta da taɓa jikinta da wasa da ita, ta baka abinci, har Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cewa Aisha ta miƙo masa wani abu, yake cewa ai yana cikin masallaci yana bin nan itikafi ko, sai cewa ai hailar taki ba a hannunki take ba, miƙo kawai, ba komai. Kaga inda a tsarin Yahuda ne, me za a yi? Gaba ɗaya ma masallacin ya zama najasa, sai an wanke shi. Matsala kenan. Sauƙi ne wannan ko ba sauƙi ba? To wannan haka yake a ɓangaren ibada, to kuma haka yake a ɓangaren aƙidu da abubuwa da dama. Saboda lokaci, bari mu sauri mu samu inda za mu tsaya can. Sannan sai yake cewa kama qala ta'ala: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mun yi nan ko? Sai ce wa shari'atu kulluha, ita shari'ar Allah gaba ɗayanta, aqidatan wa ahkaman, khabaran wa amran wa nahyan, rahmatun. Duk shari'ar musulunci baki ɗayanta, ɓangaren aƙida ce, ɓangaren hukunce-hukunce, labarai ne, umarni ne, hani ne, to dukkanin waɗannan abubuwan rahmatun, rahama ne. Sannan wa bi'thatu Muhammad ibn Abdullah, aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, rahmatun, ita ma rahama ce. Wa kullu tashri'in rahmatun, duk wata shari'a rahama ce. Wa kullu ikhbari i'tiqadihi ko wa kullu ikhbarin i'tiqaduhu rahmatun bil abdi, duk wani labari aqidantarsa, ƙudurtarsa rahama ce ga bawa. Duk labarin da Allah ya bayar a Qur'ani, duk labarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar a cikin hadisansa, to ka yadda da wannan, ka gaskata, ka yadda da shi, menene? Rahama ce, domin sababi ne na ka tsira. Li'annahu in lam ya'taqid al-khabara, domin ko shi bawa in bai kudurci wannan labarin na Allah ba, cewa Allah shine kaza, shine kaza, shine kaza, in baka yadda ba, fa innahu sayadillu, to mutum zai bata. Wa dhaka halakun, bata kuwa halaka ne. Wa inqadhun nasi min al halakati, tsirar da mutane, a tserar da su, a fidda su, min al halakati, daga halaka, rahmatun bihim, rahama ce gare su. In an barka kana ta fagam-fagam a rayuwa, za ka je ka aikata abin da za ka halaka, za ka koma ɗan bidi'a, ƙila ma wani ya koma kafiri. Idan aka ilmantar da kai, aka sa maka katanga tsakaninka da kafirci da bidi'a, an ji kanka, an taimake ka, an maka rahama ko ba a yi maka ba? Don haka yaɗa ilimi rahama ce. Wa in lam yattabi al-amra wan nahya, in mutum bai bi umarni da hani ba, wa lam yaf'al ma umira bihi, bai aikata abin da aka umarce shi ba, wa yantahi ma nuhiya anhu, kuma ya hannu daga abin da aka hana shi ba, fa innahu qad sa'a fi fasadi nafsihi, to mutum yayi ƙoƙari, yayi ɗawainiyarsa ne wajen bacin kansa, shi ya bata kansa da kansa. Wa ma la yuhmadu lahu, da kuma abin da ba za a yaba masa ba akai, wa fi zulmi nafsihi, kuma yayi ƙoƙari wajen zaluntar kansa. Fa takhlisuhu minhu rahmatun, a tserar da shi, a kuɓutar da shi daga wannan, shi ma wata rahama ce. Ai mun fahimci wannan. Don haka shi yasa malamin sai fara da i'lam rahimakallah. To bai dai kare ba, za mu dole mu tsaya nan. In so ma tashi inda yake cewa fa mabnal ilmi. Don haka inda dai aka gina ilimi, abinda aka gina ilimi a kansa, ala tarahumi, shine akan jin kai da juna. Shi yasa malamin ya ce i'lam, ya kai mai karatu, ka sani mana. Sai ya tsaya ya ce rahimakallah, Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahma. To za mu tsaya nan insha Allah, darasin mu na gaba sai mu tashi kan wannan wa mabna al-ilmi din. Allah sa ana fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya mana rahama. Allah sa ilimin da muke ya zama rahama a gare mu, ya zama sababin tsiran mu, Allah ba mu aiki da abin da muke karantawa. Allah ya sare mana abin da ya kuntata. Allah ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Dukkan abin da zai kuntata al'umma, Allah ya maganinsa. Dukkan kuma abin da zai jawo tashin hankali da damuwa, Allah ya mana maganinsa har yanzu. Allah biya wa kowa bukatunsa na alheri. Duk mutumin da ke fama da wani abu na kunci na rayuwa da rashin aiki da rashin abun aljihu, muna fata Allah maɗauki yassare mana, Allah ya yassare mana wannan matsaloli da ake ciki na man fetur. Allah ya sa mu ga bayansu. Allah ya ba shugabanni hikimar da za su yi maganin waɗannan al'amura. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.